Dare kakanin labaran duniya. A Najeriya, yayin da sallah karama ke karatowa, an shiga tanki a jihar Kano da ke arewacin ƙasar a game da hawan sallah da aka saba yi, duba da yadda sarakunan biyu suka bayyana aniyar yin hawan. Rundunar sojin Uganda ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan 'yan tawayen Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sama da 200 a cikin mako guda. Mun kuma cewa an yi tattaunawa tsakanin Amurka da Rasha akan rikicin Ukraine a Saudiya, inda ake tsammanin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga labaran daki-daki. Rahotanni daga jihar Kano a tarayyar Najeriya sun ce tankiya ta tsananta sakamakon yadda rikicin masarautar Kano ya fara ɗaukar sabon salo. Biyo bayan sanarwar fara shirye-shiryen hawan daba da gwamnan jihar Abba Kabiru Yusuf ya aikewa masarautun jihar. Alhaji Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na 16, da Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano na 15, sun nuna sha'awar yin hawan sallar, lamarin da ya sa aka shiga damuwa kan abin da ka iya faruwa a ranar, duba da rashin jituwa da ke tsakanin masarautun ko kuma sarakunan nan. Ba idan ba a manta ba, wannan hawa ta gagara a karamar sallar ta gabata sakamakon yadda aka yi ta samun barazanar tsaro. An sake samun wata fashewar bututun iskar gas a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya, wanda ke yankin Soku na karamar hukumar Akuku Toru ta jihar. Rahotanni sun ce fashewar ta uku ne da tsakiyar daren Lahadi 23 ga watan Maris, inda bututun iskar gas mallakin kamfanin LNG ya kama da wuta. Wannan ne karo na uku da ake samun fashewar bututun mai a ƙasa da mako guda, kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan a cikin dalilan da suka sanya ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar a makon da ya gabata. A Mali, wani mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ya zargi hukumar leƙen asirin ƙasar da kama masu adawa da gwamnatin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Suleiman Kamara, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Defenders Network a ƙasar, wanda ya bayyana haka, ya buƙaci a sake fasalin hukumar, wanda ya ce ita ke kama masu mabambantan ra'ayi ba bisa ƙa'ida ba, tare da kafa ɓangaren kotu a cikinta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Dakarun Uganda sun sanar da kashe 'yan tawaye 242 na ƙungiyar 'yan tawayen CODECO a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo bayan harin da suka kai sansanin sojin Uganda da ke kan iyaka da gabashin ƙasar, batun da ƙungiyar ta musanta. Mai magana da yawun rundunar sojin Uganda Chris Magezi ya ce ɗaruruwan 'yan tawayen CODECO ne suka kai wa dakarun hari a ƙauyen Fataki da yankin Ituri da ke gabashin Congo tsakanin ranar Lahadi da Alhamis. Hukumar kula da ƙaurar baki ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikici a jihar arewacin Darfur na Sudan ya yi sanadin daidaitar kimanin iyalai 15,000 daga garin Almalha a cikin sa'o'i 48. A yau Litinin hukumar ta ce rikicin na Alhamis da Juma'ar da suka gabata a tsakanin dakarun RSF da rundunar sojin Sudan da mayaƙan da ke mara mata baya ya kuma tilastawa wasu ƙarin mutane daga wasu garuruwa a yankin barin gidajensu. Tun a watan Afrilun shekarar 2023 yaƙi ya barke a tsakanin waɗannan ɓangarori biyu, kuma ya sanadin mutuwar dubban mutane, ya kuma raba mutane miliyan 12 daga mahallansu, inda ya samar da rikicin jinƙai mafi girma a duniya. Masar ta gabatar da wani sabon tayin tattaunawar zaman tattaunawa da zuman maido da yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza, yadda mai kamar yadda majiyoyin tsaro suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a yau Litinin, a daidai lokacin da mahukuntan Falastinawa ke cewa hare-haren Isra'ila sun yi sanadin mutuwar akalla mutane 65 a cikin sa'o'i 24. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A ƙoƙarin ganin an cimma nasarar dakatar da yaƙin Ukraine, jami'an Amurka da na Rasha sun gana a yau Litinin a birnin Riyadh na Saudiya, kwana guda bayan makamanciyar tattaunawar da aka yi tsakanin jami'an na Amurka da na Ukraine a jiya Lahadi a daidai a watan a ƙasar ta Saudiya. Da cewa wakilan Amurka da na Ukraine sun bayyana ƙwarin gwiwa kan samun nasarar kulla yarjejeniyar tsagaita wuta kan a nan kusa. Jami'an Rasha sun ce ya yi wuri a wannan hasashe, la'akari da cewar akwai batutuwa masu tsauri da ba a fara tattaunawa a kai ba, waɗanda za a fuskanci tsaiko kafin cimma maslaha a kansu. A yau Litinin Iran ta ce a shirye take domin fara tattaunawa ta kai tsaye da Amurka akan makamashin nukiliya, bayan da shugaba Donald Trump ya buƙaci a fara wani sabon tattaunawa don cimma yarjejeniyar nukiliyar.
Ministan harkokin waje Abbas Araghchi, wanda ya bayyana haka, ya ce ƙofa a buɗe take, yana mai watsi da bayanan da ke cewa babu wata tattaunawa ta kai tsaye har sai Amurka ta sauya matsayinta kan Jamhuriyar Musuluncin. Araghchi ya jaddada cewa Iran ba za ta yi wannan tattaunawa a cikin barazana ba. To madalla, yanzu lokaci na labarin tattalin arziki. Ka misali ya shigo, barka da zuwa ka.
To Michael Kuduson, barka da yammaci. To bari mu faro da tarayyar Najeriya, inda kasan a makon da ya gabata ne matatar man Dangote ta sanar da dakatar da sai da mai ta hanyar amfani da naira da take wa dillalan man fetur ɗin, sakamakon dakatar da hakan na saida mata ɗanyen mai da gwamnatin Najeriya ta yi.
Watan idan zaka saya sai ka je da dala kenan.
Sai ka je da dala. To wannan mataki dai ya sanya ana fargabar cewa wasu gidajen mai a tarayyar Najeriya suna siyan albarkatun man fetur ɗin suna ɓoye shi, sakamakon yadda ake zargin cewa farashinsa zai iya tashi nan ba da jimawa ba. To sai dai wannan mataki da wasu daga cikin 'yan kasuwan ke ɗauka ya sanya ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta gargaɗi wasu daga cikin mambobinta da yayin a kan wancan mataki da suke ɗauka, inda ta ce hakan fa zai iya sanya su su tafka asara gagaruma sakamakon yadda al'amura za su iya sauyawa ko da wani lokaci daga yanzu.
Watan ya kamata su kyautata.
Su kyautata, yawa. Kasan dai tun a shekarar da ta gabata ne dama shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa kamfanin tace albarkatun man fetur na Najeriya NNPC umarnin ya rinka saidawa matatar man Dangote ɗanyen mai da naira maimakon dala da ake saidawa da shi, wanda hakan kuma masana ke gani ya haifar da ragowar farashin man fetur ɗin da ake gani a ƙasar a yanzu haka. To duk dai akan magana ta man fetur ɗin, a makon da ya gabata kasan an yi fama da ƙarancin albarkatun man fetur ɗin a jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya sanya aka ga tashin farashin sa a ƙasar. To sai dai sakamakon yadda rahotanni suka nuna cewa gudunmuwa ko ɗaukin gaggawa da ta samu daga Najeriya ya sanya an fara ganin ragowar farashin man fetur ɗin da aka samu a wannan ƙasa, kamar yadda jaridar Punch ta wallafa. Wasu daga cikin mazauna yankunan da ke kan iyakar Najeriya da Nijar da kuma ma hukumomin tsaro a ƙasar sun tabbatar da cewa akwai tankokin man fetur da dama da aka gani daga Najeriya sun isa Nijar ɗin don kai ɗauki. Dama dai a ranar 16 ga watan nan da muke ciki ne jaridar Punch ta ruwaito cewa hukumomin Nijar ɗin sun garzayo zuwa tarayyar Najeriya duk da zaman tankiya da ake ganin akwai a tsakaninsu da neman ɗauki wajen ganin cewa sun sama albarkatun man fetur sakamakon ƙarancinsa da ake fuskanta. Kuma bayan cimma yarjejeniya da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu, tuni gwamnatin Najeriya ta amince da a tura man fetur tirela 300 a wannan lokaci domin ganin an samu sauƙinsa a jamhuriyar Nijar ɗin. To daga Nijar bari mu leƙa Kenya, inda ministan kula da kuɗin ƙasar John Mbadi ya bayyana cewa ƙasar ta sake buƙatar neman lamuni daga asusun bada lamuni na duniya, duk da cewa akwai bashin da take ta amsa a yanzu haka wanda ba a kammala tsarinsa ba. To ita dai ƙasar ta wato Kenya tare kuma da asusun lamuni na IMF suna da wani bashi da ke tsakaninsu wanda kuma ya kawo ƙarshe. To sai dai ana ganin cewa da wannan sabon buƙatar neman wani lamuni da ita Kenya ta miƙa ga asusun zai sanya a farfado da wancan raguwan bashin da yake na baya wanda ba a kammala ƙarar da shi ba. Inda a yanzu haka akwai raguwar bashin da ya kai na dala miliyan 800 da ya kamata a ce ita shi asusun ya baiwa ita ƙasar ta Kenya don ci gaba da gudanar da shi, wanda ta buƙata a wato watan Afrilun shekarar 2021 da ta gabata. To za mu jira mu ga ko za su cimma yarjejeniya akan wannan buƙata tasu da ya shafe su.
To mun gode ƙwarai da gaske ka misali.
RFI.
Na rayuwa, yawancin mutane sukan dogara da ƙwararrun masu aikin hannu wajen sayan kayan aiki da tabbatar da ingancinsu. To sai dai a wasu lokuta masu sana'ar hannu na ƙoƙarin azurta kansu ta hanyar kashe mu raba ko yin rubda ciki kan ragowar kayan aikin da suka siyo. Wakilinmu na birnin Yola Ahmad Alhassan ya duba mana wannan matsalar kamar yadda za a ji a rahotonsa.
A ƙasashe irin Najeriya, ana danƙara gamar ayyuka ga ɗaiɗaikun mutane maimakon kamfanoni, sai dai ko baya ga biyan su hakkokinsu suna ƙoƙarin karkata baki domin zubar da yawu ta gefen da suke buƙata. Abubakar Maiha Kafinta ne ya ce ita wannan rara ce da suke kira da camama.
Price da ka ba ma kwastoman ka, kai idan ka zo kamfani za su iya rage ma ko ₦20 ko 30, wannan ma camama ne. Na biyu kuma, za ka iya yin supplying kamar mita 100 ko 200. Idan ka je site, ka je ka yi aiki, kayan yakan iya ragewa. Muna iya ɗaukan shi a madadin camaman mu.
Shi camama mai aiki ya sani?
Wani mai aikin ya sani, wani kuma mai aikin bai sani ba.
Kai tsaye eh ko a'a?
A'a.
Wasu masu aikin hannun suke sanya mutane sauya wani abu da sunan ya mutu, amma daga bisani su sayar da wannan abun ga mabukaci. Nan garejin wani bakaniki ne da ke shirin cefanar da wani abu da ya cire jikin wata mota bayan ya tabbatar wa wancan mai mota abun ya mutu.
Wannan spring ɗin ne ya ɓalle na wannan gaban, ka ji ƙaran shi ba? Shi ne damuwa.
To abokina, ya za a samu spring ɗin yanzu?
Eh, akwai a shagon Nyamurai masu sai da kayan motoci na 7,000, 8,500, 7,500. Amma in kana so, ni ina da wani mai ɗan dama dama mai kyau wanda muka cire a jikin wani mota. Za mu iya bar maka shi ko 5,000.
Ganin irin wannan amfani da ƙwarewa wajen yin zamba cikin aminci ya sa Anas Dauda ya ce shi kam ya miƙa wuya.
Sanin da na yi wa masu aikin hannu a yanzu, idan wai har kace zaka nuna wa mutum takura ko kuma rashin yadda, nan ne zaka sha mamaki. Saboda idan dai wai har kace baka yarda da shi bane, wurin ka je ka sayi kaya, da shi da masu sai da kayan bakin su ɗaya. Still kuma idan ma baka tafi da su din ba, duk kayan da ka so ka kawo, idan aka ce ma zai isa fan ka kawo, wala ba zai isa ba. Kwanciyan hankalinka shine ka bi su a yanda suke so. Watakila ma idan mutum ya ga ka sake masa hannu, watakila shine zai iya dan tausaya ma, ya ji tsoron Allah, ya dan yi maka abun dan daidai daidai, ko da dai za a zalunce ka, zaluncin ba zai yi yawa ba.
Ko waɗanne irin matakai ya kamata mutane su ɗauka domin toshe rariyar da masu aikin hannu ke tsiyaye kuɗaɗensu? Malam Umar Ahmad ya ce.
To wani lokaci za ka kai masa gyara, to nakan maybe follow come ne na wannan abun. To amma ya ce maka a'a, ya kamata a canza, kuma maybe naka ɗin gyaran bai kai kara taka ba, za a iya ta taɓa shi ya tashi, amma ya ce maka canza tunda ya ga nakan nan follow come ne, sai je siyo maka na kasuwa. Wato a lallai idan ana so a magance wannan lamari, dole ne sai mutum ya zama ƙwararre akan duk wani harka, kuma kaga hakan nan ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa magancewa yana da matuƙar wahala.
Duk da cewa wannan ɗabi'a ba ta bayyana sosai ba, amma illarta yana da yawa, ganin yadda lamarin ya fara fantsama har wasu sassan. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. A wannan rana shirin Rayuwata ya kalli batun yadda a lokacin da watan Ramadana ke ƙoƙarin yin bankwana tare da kuma gabatowar lokacin bikin sallah, ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin addinin Musulunci Najeriya, Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ta gudanar da taron bada tallafin kayan sallah da abinci ga marayu 1,200 a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Wannan tallafi dai ya zama al'ada da ƙungiyar ta saba yi a duk shekara, inda take tunawa da yara marayu daga gidajen marasa ƙarfi domin yi musu goma ta arziki, wadda ta ce hakan zai taimaka wurin sanya nishaɗi ga yaran a lokacin bikin sallah da za su ga sauran 'yan uwansu yara da iyayensu ke raye cikin annashuwa. Akan wannan ne shirin Rayuwata na yau zai zo muku, kuma bakinmu sun hada da Malama Amina Muhammad Kingibe, mahaifiyar wasu marayu biyar da aka tallafawa, sai kuma Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya. Amma kafin nan, ku saurari rahoton da wakilinmu daga Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, ya haɗa mana.
Rayuwata.
Ƙungiyar ta bayyana tallafawa marayu a matsayin ɗaya daga cikin ayyukan jin ƙai da ke magance matsalar samar da ɓata gari cikin al'umma. Taron raba tallafin wanda ya gudana a hedkwatar ƙungiyar da ke Abuja, Sakatare janar na Izala Sheikh Muhammad Kabir Gombe ya yi ƙarin haske.
Yana daga abin da ke da muhimmanci ƙwarai da gaske ba maraya abinci, ba maraya sutura, sama masa ilimi yadda zai yi rayuwa. Wannan ne dalilin da ya sa ita wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙungiyar na ƙasa Imam Abdullahi Balalau ya ɗauki maganar tallafawa maraya da kula da maraya da muhimmanci. Doka ce shugaba yi cewa duk Najeriya gaba ɗayanta dole a yi kwamitin maraya domin taimakawa marayu.
Yara marayu sama da 1,000 ne dai suka samu tallafin na kayan sallah da kuma buhunan shinkafa, waɗanda aka zakulo daga ƙananan hukumomi shida na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja.
Mu'azzam Ibrahim, guda daga cikin yara marayun, ya bayyana farin cikin su.
Na yi farin ciki sosai da wannan tallafi da aka bamu. Allah ya saka ma ƙungiyar Izala da alkhairi da take tunawa da mu duk shekara, mu marayu.
Su ma iyayen marayun mata ga abin da suka ce.
Sunana Isira Ibrahim. To mu dai babu abin da zamu iya cewa sai dai Allah saka da alkhairi. Lokaci zuwa lokaci ana tunawa da mu kuma ana ba mu daidai gwargwado.
Sunana Amina Hamisu. Ina godiya da Allah ya kawo ni wannan wuri, ƙungiya da take bada, Allah saka mata da alheri.
Guda daga cikin shugabannin ƙungiyar mata masu da'awa a Abuja, Hajiya Balkisu Suleiman, ta yi kira ga masu hannu da shuni da su ƙara shiga wannan lamari na tallafa marayu.
Gaskiya su duba, su bibiyi marayun nan, su dudduba al'amarin da marayu suke ciki, don gaskiya marayu da yawa ma ba sa karatu. Duk da ana ɗaukan ɗawainiya, ƙungiyoyi suna ɗaukan ɗawainiyan marayu, amma ba za su iya su kaɗai ba. Sai masu hannu da shuni sun shiga sosai da gwamnatin Najeriya.
Baya ga masu hannu da shuni da gwamnati, an yi kira ga jama'a da su rinka waiwayan marayun da ke unguwanninsu wurin tallafa musu da abin da ya sawwaka.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawa wakilin namu da Malama Amina Muhammad Kingibe, mahaifiyar wasu marayu biyar da aka tallafawa.
To ina godiya, ina ƙara gode wa wannan ƙungiya da kuma al'ummar musulmai da suka taimaka mana. Na samu atamfa da shinkafa da kuɗi. Ina ƙara godiya sosai.
Iso marayun ki dama guda nawa ne?
Guda biyar ne.
Wannan tallafi da aka baki, wani irin taimako zai miki a daidai wannan lokaci?
Zai taimaka min wajen sa su farin ciki da yi musu ɗinki da kuma cin abincin sallah ba tare da sun je sun ga na wasu ba. Na gode sosai.
Tsawon shekara nawa kenan da mai gidan ke rasu, kuma ya rayuwa ta kasance muku bayan rasuwansa?
Tsawon shekara 4 kenan. Shekara 4. Rayuwa ta kasance mana da ɗan wahala. Amma insha Allah yanzu komai zai warware.
Yaranki suna karatu? Domin an ce ƙungiyar tana tallafawa mutane wurin karatu, ko yayanki daga cikin waɗanda ake tallafa ma?
Eh, Islamiyya kawai suke, ɓangaren karatu dai ba a taɓa tallafa mana ba.
Amma kina da burin a tallafa musu a ɓangaren boko? Shin kina da burin ki shigar da koke ga wannan ƙungiya domin ta tallafa ma 'ya'yanki su ci gaba da karatun bokon baya ga islamiyya da take tallafa musu?
Insha Allah, wanda ya kawo ni, insha Allah zan ƙara zuwa in sanar da shi kuma in masa godiya, wato ina ƙara gode masa. Ya tallafa min kuma ya sa ni farin ciki a daidai wannan lokaci, da Allah ya ƙara nisan kwana da kuma ɗaukaka ya fi haka. Allah ya bashi ikon taimaka mana.
To daga ƙarshe wani kira zaki ga masu hannu da shuni dangane taimaka ma marayu?
Abin da zan ce musu, sarakuna, manyan malamai da kuma masu kuɗi, Allah Ubangiji ya ba su ikon taimaka mana, su ci gaba da taimaka mana. Don za mu ji daɗi kuma za mu samu farin ciki.
Ana tallafa wa mata da sana'o'i domin su dogara da kai. Shin an taɓa tallafa miki koko wannan shine karon ki na farko, kina fatan zuwa gaba ki samu?
Wannan shine karo na na farko, ina fatan zuwa gaba in samu inda rabona.
Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kankwan, a kayan gado guda ɗai, a gefen gadon ka kankwan. Haka nan wanda bai da komai gida guda za ije ya kwana, a ɗakin guda ikan kwan, a kayan karaunu falle. To yan gari ya waye ta nan duka danganta kan ku daidai.
Waƙar mai akwai da babu kenan daga bakin ɗan Maraya Jos, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin rayuwata da Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya.
Marayu na da muhimmanci, Alkur'ani ya ambace su. Al'umma ko da ba irin tamu ba, hatta waɗanda ba musulmi ba, suna kulawa da masu raunin da ke cikinsu, suna kulawa da masu wato marayunsu. To ya kamata a ce mu ne za mu kula da marayun. Babu wanda zai ji daɗi a ce ya mutu ya bar 'ya'yansa da iyalansa suna gararan ba su kai nan su kawo, ba su da abin da za su ci, rayuwa na cikin kunci, na rayuwa na cikin tashin hankali. Wa'annan 'ya'ya da suka rasa iyayensu ba shawara aka yi ba a lokacin da aka karɓi ran iyayensu. Shi yasa muka sanya wannan kwamiti shekaru masu yawa yanzu Duk shekara sai an yi shiri na musamman da za a ba wa marayu tallafi, saboda ba lokacin da hankalin yaro yake tashi kamar ya ga ba shi da kayan da zai je sallah, ba a yi abincin sallah a gida ba. To yayin irin wannan buki da ake murna da farin ciki, to muke son a sanya farin cikin da murna ga 'ya'ya marayu su ga cewa wannan ƙungiya ta maye musu gurbin iyayensu.
Kamar arka makalla, wani hanyoyi aka bi wurin zakulo waɗannan marayu?
Ai muna da kwamiti na musamman kowace karamar hukuma, kowace jiha, sun san gidan kowa. Shi yasa da za a amfani da irin wannan ƙungiya tamu wurin tantance sanin baki da shigansu a gari, da an zauna lafiya.
To kamar kimani na marayu nawa ne kuka tallafa ma yau?
Akwai maraya sama da 1,200 ko 300 wadda ake ƙoƙarin tallafa musu a nan jihar. Amma ina son gaya maka, in aka hada dukkan marayun sai an samu kusan 3,000 zuwa 4,500. Bai tsaya kuma akan tallafin abinci ba, har da ilimi. Domin in muna son yaran nan kar su zamanto a gari su zama waɗanda yake ba za a ce yara na kirki ba, to sai an karanta da su addini, sai an karanta da su zamani, su samu sana'o'i. Shi yasa muke sanya su a public school, mu ɗauki ɗawainiyar karatunsu. Har yanzu ma akwai waɗansu da mun kai su university. Kaga kenan muna kulawa a.